Yanzu fi sabilillahi, a ce ma'aikata 'yan sanda wanda ya je ya karatu a class da iliminsa, wai a ce ya kasa gane wannan ba wannan bane, ba wai shine ya posta abu a account nashi ba. Ku je a bibiya a account nashi, shi da kanshi ya posta. Fi sabilillahi, na rantse girman Allah ne har na ji kunya ma wallahi. A ce duk wanda ya karatu a aji, wanda yake iya kama mai laifi duk sirkurkun da ya fada kowa, a ce wai yana ji yana gani, wai a ce wai ba zai iya gane cewa wannan fake account bane da wannan original account, wannan mutumin shi da wannan shi ba. To so nawa za a je a posta a cewa ne yayi kaza, kowa ne kaza, ko ba ku sani ba? Ku ringa bi comment comment kuna gani, ko ku yi searching a sunan account din Bola Ahmed Tinubu, ga adadin mutanen da za ku gani suna amfani da account ɗinsa da sunansa. Za ku ga an buɗe sunansa da sunansa, sannan kuma ana posting, kuma ana cewa kaza kaza, shine shi shine yake nuna kenan shi yayi. Wallahi ni abun ma ya ban mamaki wallahi Allah. A ce wai kana ɗan sanda, kai da kai karatu, ka je kai karatu aka baka aikin, ba za ka iya gane cewa wannan fake bane da wannan original ne? Dan girman Allah, to wannan ai ya zama ɗan gari ma zai iya ganewa, balan kai.
Wannan faɗi shi kowa abokina, ni ma ina bayan ka wallahi. Wannan abun kunya ne, abun kunya ne sosai. A ce ma'aikata su kasa gane wannan abun, ga abu ƙirƙiri wanda ko daƙiƙi ya ga wannan post ɗin ya san ba Sultan ya yi shi ba. Ga abu da watermark, ga asalin bidiyon original wanda Sultan ya yi, ga asalin kuma wanda aka yi amfani da AI aka ƙirƙiri wannan bidiyon. Sannan idan ka dubi ma bidiyon, akwai watermark gare shi. Sunan account ɗin an rubuta mishi Bola Ahmed Tinubu. Haba, wanda ke da mutane kusan miliyan 1 da wani abu a page ɗinsa. Wannan kuma mutane kusan 8,000 ne ina ganin, ko tara ne. Ya za a haɗa shi da wanda da kusan mutum? Haba da Allah. Haba, wannan dai ana ƙoƙari a rena mana da hankali ne wallahi. Duk wanda ci amanan wani, wallahi sai Allah ya saka mai. Wallahi sai Allah ya saka ma Sultan. Bai ji bai gani ba aka zo aka kama shi har gida aka kai shi. Haba. Sannan kuma idan ka dubi ma bidiyon, akwai watermark gare shi. Ta yaya, ba ma Sultan ba, ta yaya za a ce small content creator ma wanda ya san abin da yake yi, babu yadda za a yi ya ɗaura bidiyo wanda yake da watermark? Saboda me? Bidiyon da ke da watermark yana ɗaya daga cikin dokokin TikTok wanda duk wani content creator na ƙwarai original ya sani, da ma beginner wanda bai yi nisa ciki ba. Haba, wannan ma wanda adda wannan ainihin account ɗin beginner ne, bai ma san abin da yake yi ba. Amma wai ga gaskiya hilin wuri, amma sai kuna haba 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 haba. Wallahi kun bani kunya. Wallahi kun bani kunya. Kuma wallahi sai Allah ya saka mai idan ba ku sake shi ba. Kuma in dai ba ku ba shi haƙuri ba, wallahi sai Allah ya saka mai. Kai kuma wanda ya tura Sultan cikin wannan bala'i ɗin, ba ku iya zuwa ku ƙirƙiri bidiyo naku, sai dai ku ɗora zuwa kuna searching ɗin account ɗin mutane, kuna ɗauko maganan da mutum ya yi daban da abin da za ku zo ku ɗora a page ɗinku daban. Wallahi ku bari, ku bari. Wallahi amanar Sultan zai rataya a wuyarka da kai da ma'aikatan nan, tunda sun san gaskiya wallahi. Wallahi sun san gaskiya. Sai Allah ya isa mishi wallahi. 'Yan banza kawai, maciya amana. Ga gaskiya kuna ƙin gaskiya. Ko daƙiƙi ya san wallahi wannan account ɗin ba na Sultan ba ne. Haba da Allah.